Sauti na huɗu, bayani kan rayuwar al'umma ko ilimin rayuwar al'umma da yake zama muku daga cibiyar mu ta Haidar Center for Islamic Propagation. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala Muhammad wa ali Muhammad. Mun ɗan ishara har ila yau a baya a sautin da ya gabata game da mashkilolin ɗan adam da kuma yadda za a warware su a bisa mahanga ta tunanin ɗan adam da kuma ta addini. Kamar da muka ce, farko shine nuni zuwa ga tarihin matsala. Idan ba a kawo tarihin matsala ba, akwai matsala, ba zai ba iya warware ta. Duk wata matsala sai an zo da tarihinta. Tarihin shine zai bayyana ainihin mafararta, daga inda ta fara da inda ta tike. Wannan shine muhimmi na farko. Wannan ya zamanto bayyananne matuƙa, bayyana kamar bayyana hasken rana. Littafin Madrasatul Islamiyya, shafi na 15 zuwa na 16, ya ɗan kawo bayani game da wannan a dunkule. Sannan sai mataki na biyu, wayewar mutum game da wannan matsala ɗin. Ya ya waye game da ita, ya saninsa game da ita. Wannan shine muhimmi nukuta ta biyu. Ƙwarewarsa a matsayinsa na ɗan al'umma zai iya ba shi dama wajen warware wannan matsala ɗin. Kuma mai littafin da ya gabata da Almadrasatul Islamiyya shi ma ya nuni da wannan a shafi na 16 zuwa shafi na 17. Sannan abu na uku, haddada mushkila ɗin ta al'umma, matsala al'umma ɗin, a haddada ta, iyakanta ta, a iyakance ta gata yawa, iyakance ta, dukkan wani musallas loko uku nata gaba ɗaya kaf su fito fili ta yadda za ta bayyana kamar bayyanar rana. Madrasatul Qur'ani ya shafi na 18 zuwa 19 ya yi nuni zuwa ga wani abu makamancin game da wannan. Abu na huɗu, duk masu hankali na daga mazhaba ta ilimin al'umma ko na ilimin tattalin arziki sun yi bincike matuƙa game da sababin matsalar mutum, wanda kowanne ne mu kawo hanyar warwarewa. Mai littafin Iktisad na shafi na 347 ya yi nuni zuwa ga wannan matsala mai muhimmanci sosai, koma zuwa gare ta yana da kyau. Bayani ne wanda ya dunkule ya yi bayani kan maslaha guda biyu ta ɗan adam: maslaha ta halitta da maslaha ta zamantakewa al'umma, wanda dukkan wannan biyu dole a tabbatar da su domin warware wannan matsala. Kuma dalilan samun matsala su tana faruwa daga gare su, kuma su ne dai hanyoyin da za a bi domin warware wannan matsala. Wannan mai littafi mai girma na Iktisad na a cikin wayannan shafuka tun 347 zuwa na 349 suna da muhimmanci sosai wajen ishara zuwa ga wannan matsala da kuma warware matsala. Amma mafi muhimmancin abu shine ya za a ƙarfafi fikiran mutum da tunaninsa, a samu sauyin tunani a tattare da shi. Wannan sauyin tunanin shine fa zai iya bashi damar warware matsalar da take gabansa, wacce take damunsa. Idan ba a warware wannan matsalar ba ta tunani, ba inda za shi har abada. A yanzu duniya an samu ƙwarewa sosai. Akwai tunani da ake wa mutane direct, kai tsaye za a yi ma tunani, ka san a nema shi. Akwai kuma wanda ya fi haɗari, shine a dunkule, a ɓoye zai zama yana tafiya, a nema tunani ba ka san a nema tunani ba. Wannan tun daga shugabannin ƙasashe har mutanen, har al'umma ɗin ana musu gaba ɗayan su, ba wanda ya tsira daga wannan. Yana buƙatar basira matuƙar gaske da ƙwarewa matuƙar gaske domin mutum ya fahimci wannan tunanin da ake masa, kuma yana buƙatar ilimi mai zurfi domin sanin kuma yadda zai warware wannan matsala. Amma tattalin arziki da siyasa suna da ƙarfin da suke takawa, rawar da suke takawa wannan matsala, musamman ma tattalin arziki.
Misali, wanda ake zamanto ana yaƙarsa ko ana yi masa al'umma tunani, ya fahimci haka, kuma ya fahimci ta midiya ake yin wannan tunanin, ake haifar mata da matsala. To kaga cikin sauƙi, in yana da ƙarfin tattalin arziki, zai iya kafa tasa midiya, sai ya zamanto indirectly, ba kai tsaye ba, yana rushe wancan tunanin da ake gina al'umma, yana dawo da ita zuwa ga shari'a da ta dace da ita. Amma in shugabanni ne, ba shi da wata hanya, sakamakon cewa su akwai hanyoyin da ake musu tasu shifta, ana musu imla'i, dictation, suna tafiya a kai, wanda shi kuma ba shi da hanyar da zai tsayar da wannan. Matuƙar ba shi ma yana da wasu mutane ba ne da yake da tasiri a kansu, wanda suke kusa da wannan shugabannin, wanda za su faɗakar da su directly in za su iya, ko indirectly in ba za su iya indirectly ba. To wannan shine muhimmi sosai wajen warware wannan matsaloli na al'umma da kuma na halitta. Amma sanin tsari na al'umma, zamantakewar al'umma kai tsaye, wanda zai zamanto ya gyara wannan al'amura, yana buƙatar dikka sosai da zurfafawa. Yana buƙatar sanin maslaha al'umma a matsayinta na al'umma, da maslaha na halitta, abubuwan halitta na al'umma a matsayinsu na abubuwan halitta na al'umma. Kuma shafuka da muka yi ta bayani na iktisad na hannuwa zuwa shafi na 352 ya yi nuni zuwa ga wannan nukta muhimmiya sosai. Wannan fikira ɗin da za ta iya zamantowa da tunani da zai iya zama mai ceton ɗan adam, to fa dole ya zamanto shi kansa tunani ne sahihi. In ba haka ba, ba inda zai kai mutum. Idan ma ya motsa shi, zai motsa shi zuwa ga samun barna ta al'umma ne da lalata al'umma. Mafi girman asasi shine bayanin rayuwa ba bisa asasin materials ba, bisa asasin ruhi na ɗan adam. To kuma tsarin capitalism da kuma tsarin socialism da tsarin communism ba su muhimmantar da wannan janibi ba. Musulunci ne muhimmantar da janibin ruhi na ɗan adam da gariza, wato halittar da aka yi wannan ruhi da yake amfani da ita na sha'awa da fushi da yarda da ƙi da so. Wayannan abubuwan na ruhi gaba ɗaya kaf musulunci ya wajahar da su, ya fuskantar da su zuwa ga yadda ya dace su kasance. Da wannan formula ta musulunci ne kawai za a iya maganin matsalolin ɗan adam, a samu masa maslaha da ta al'umma. Yawancin hanyoyin warwara da sauran mazhabobin tunani da fikirori suka bayar ba za ta iya kaiwa ga gaci ba. Tsarin ilimi yana daga cikin babban abu da aka kawo shi a matsayin warwara ga wannan tunani na ɗan adam. Amma wannan ilimin ya ɗaura akan me? Yaya iyakokinsa ya za su kasance? Wannan muhimmin tambayoyi ne, muhimman tambayoyi ne sosai wajen warware matsalar ɗan adam. Duba a littafin Almadrasar Islamiyya, shafi na 223 zuwa 33, shi ma zai iya taimakawa wajen sanin afkar na irshadi, wani turba ya kamata a kama domin ganin an kawo gyara. Sai dai mu gane ilimi a matsayinsa na ilimi da matsala ba warware matsala, dole sai an samu wani abu da zai tura shi domin ya motsa don warware ta. Musulunci ya san imani da Allah da dokokinsa a matsayin babban asasi. Capitalism ya sanya shi a matsayin imani da kansa da amfaninsa. Ta cikin nan zai motsa, sai ya zamanto ya samu amfaninsa, daga nan sai amfani da wannan maslahar da ya samu domin warware matsalar al'umma. Communism da socialism sun motsa domin ganin cewa dole akwai wani abu a zatinsa da yake tunkuɗa shi wanda zai zamanto, amma kuma zatin al'umma suke nufi, ba zatin ɗaiɗaiku ba, wanda zai motsa su ya tunkuɗa su domin samun wannan maslaha. Kuma wannan ƙarfin na samar da kayan rayuwa da more kayan rayuwa zai sanya rikici tsakanin jama'a biyu, masu aiki da masu mallaka. Wannan zai haifar da rikici sosai na tarihi wanda yake dole ne su a wajensu ya kasance, domin da ƙarshe a samu wani natija, sai a samu daidaito.
Da wannan ne suke ganin maslahar mutum za ta tabbata. Za mu ci gaba in mun dawo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.